يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya sake haɗa fiskokinmu a wannan farfajiya mai albarka, a kuma wannan babban birni na Difa a Jamhuriyar Nijar. Allah ya muku albarka. Allah ya tabbatar da imaninmu, Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Kamar yadda shehina ya faɗa, lokacinmu takaitacce ne, tun da ɗazu muka shigo cikin gari. Zan ja hankalinmu akan kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u. Kyawawan ɗabi'u sifa ce daga cikin manyan sifofi da ake gane musulmi. Kyawawan ɗabi'u alama ce bayyananniya daga cikin alamomi na musulmi wadda ya yi imani da Allah da ranar alkiyama. ‘Yan uwana masu albarka, lokaci na tafiya, rayuwa tana tafiya. Kullum al'amuran rayuwa daɗa ƙarewa yake wa mai rai. Dama, duk lokacin da ka samu dama, ka yi amfani da damarka. Babu wani abu da Allah ya ma ɗan adam na gata, ya nuna mishi ƙauna da soyayya kamar addini da Allah ya nufe ka da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, duniya Allah kan ba da ita ma kowa wadda yake so da wadda bai so. Inna Allah yu'ti duniya man yuhib wa man la yuhib. Allah na ba da duniya ma wadda yake so da wadda bai so. Mutum ko zagin Allah yake, Allah zai iya ba shi duniya. Sai ce wala yu'til imana, wa fi riwaya wala yu'ti dina illa liman ahabba. Amma Allah bayi ba da addini sai ma wadda yake ƙaunarsa. Faman a'atahu Allahu dina faqad ahabba. Annabi ya ce duk wadda Allah ya bashi addini, Allah ya nuna mai ƙauna, Allah ya nuna mishi soyayya. Kar wannan damar ta shiga hannunka, ka yi wasa da wannan daman, a zo a wayi gari dama ba a baka damar ba, da shi ne fi maka. Ka ƙara godiya ma Allah akan ni'imar musulunci. Ka ƙara godiya ma Allah akan ni'imar imani. Mu yi amfani da damarmakinmu. Mu yi amfani da damarmakinmu. Kyawawan ɗabi'u ɗabi'u ne da suke ɗaga darajar al'umma, suke ɗaga darajar kowane musulmi da ya yi imani da Allah. Yau ku dubi irin rayuwar da muke yi. Za ka samu anguwa ko gari ko ƙasa, kusan duka ƙasar musulmai ce. Saboda haka in ka samu ɓarayin ƙasan, musulmai ne. In ka samu ɓarayin garin, musulmai ne. In ka samu ɓarayin anguwan, musulmai ne. Idan ka samu mazinatan garin, musulmai ne. Idan ka samu mazinatan anguwan, musulmai ne. In ka samu azzalumin garin, musulmai ne. Duk munanan ɗabi'un da yau muke wayyo Allah da su, sai ka samu a tsakaninmu, mutanenmu, mu ya mu muke aikata kayanmu. Wannan ba rayuwar musulmi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa innama, innama adatu hasrin, innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Annabi ya ce iyaka an aiko ni ne, Allah ya turo ni zuwa gare ku ne Domin na cikice muku kyawawan ɗabi'u. A kyawawan ɗabi'u ba a son giɓi duk ƙanƙantarsa. Idan dama kuna kan waɗansu kyawawan ɗabi'un, to abin da kuka tauye na kyawawan ɗabi'un, Annabi ya ce Allah ya aiko ni a cikice su sai sun zam kyawawan ɗabi'unku cikakku ne. Idan dama kuna sadaka, idan dama kuna aikata kaza na alkhairi, kuna aikata kaza na alkhairi, amma akwai sauran waɗansu abubuwa biyu na kyawawan ɗabi'u wadda waɗannan ba ku yi, Annabi ya ce Allah ya aiko ni in yi tsayuwan daka sai an cika su sun zama kyawawan ɗabi'u kuke rayuwa a cikinsu. Kyawawan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u, babu abin da zai fidda kai bayan imaninka a ranar alkiyama a gaba ga Allah kamar kyawawan ɗabi'unka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ma min shay'in afqalu fi mizanil mu'mini yawmal qiyama. Annabi ya ce ba wani abu da ya fi nauyi a cikin sikelin mumini ranar alkiyama. Za a ɗauki aiki kaza a ɗora na alkhairi, za a ɗauki aiki kaza a ɗora na alkhairi, za a ɗauki aiki kaza a ɗora na alkhairi, domin awu ake yi a ranar alkiyama na ayyukan alkhairi da sharri. Annabi ya ce ba abin da za a ɗauka a ɗora a sikelin mu'mini wadda zai fi nauyi ya ja sikelin. Annabi ya ce min husnil khuluq, kamar kyawawan ɗabi'unsa, kamar kyawawan ɗabi'unsa. Sau da yawa mutanenmu da ka samu mutum ya dage da ƙiyamun laili ko ya dage da wani aiki na alkhairi, fatarsa ya samu tsira a gaba ga Allah, amma sai ya mance da kyawawan ɗabi'u. To kyawawan ɗabi'u kuma duk abin da za a ɗora a sikeli in ba tauhidin bawa ba, ba abin da zai ja mishi kilo masu yawa kamar kyawawan ɗabi'u. Ka zan mutumin kirki, ka zan mutumin kirki sifa ce ta bayin Allah, sifa ce ta mutanen kirki, ka zama nagartacce. Abdullahi dan Umar yake cewa cikin hadisin al'imam Ibn Majah, ya ce wata rana ina tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, faja'ahu rajulun min al-ansar, sai ga wani mutum daga cikin mutanen Madina ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa sallama ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya yi sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya amsa. Thumma qala, sai ya ce ayyul mu'minina afdal? Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, na zo ne tambaya ne. Tambayar ita ce, a cikin mu'minai waye mafi falala? Misalin tambayar kamar a ce nan dukanmu mu'minai ne, Allah ya sa haka ne. To tambayar da ya ma Annabi, a gungun muminai, zallan muminai, wa ya fi falala da daraja a gun Allah? Ayyul mu'minina afdal? Qala, Annabi sai ya ce ahsanuhum khuluqa. Annabi ya ce wanda ya fi kyawawan ɗabi'u. Munanan ɗabi'unka, munanan ɗabi'unka, harkokinka na neman mata, harkokinka na shaye-shaye, harkokinka na rashin arziki, harkokinka na bebiyan mata, harkokinka na zalunci tsakanin mutane, harkokinka na duk abin da ka san bai dace ba, ci baya ne gare ka kuma ci baya ne ga al'ummarka. Annabi ya ce ahsanuhum khuluqa, wadda ya fi su kyawawan ɗabi'u. Inda za a ce ga mutane biyar, mutane biyar ɗin duka abokai ne, dukkansu mu'minai ne, sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar alkiyama, sun yi imani da dukkan rukunnan imani, a cikinsu wa ya fi falala? Shine wadda a cikinsu ɗabi'unsa da halayensa suka fi kyawu. Mu muke kashe environment ɗinmu ko society mu da kanmu. Munanan ayyukanmu da hannayenmu muke aikata su. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa.
Mafi cikar imanin mu'minai, wato duk inda maganan kyawawan ɗabi'u ya zo, ka ji za ka ga ana haɗa shi da imani, domin kyawawan ɗabi'u al'amari ne na masu imani. Akmalul mu'minina imanan, Annabi ya ce mafiya cikan imani daga cikin mu'minai, Annabi ya ce ahsanuhum khuluqa, su ne mafiya kyawawan ɗabi'u daga cikinsu. Ka yi ƙoƙari ka zama nagartacce. Wa man yatazakka fa inna ma yatazakka li nafsi. Wadda ya tsarkaka, ya gyara kansa, ya kyautata al'amarinsa, Allah ya ce fa wa kansa yake yi ma wannan aikin. Rayuwarka duk inda kake, in za ka yi mu'amala da duk wadda za ka yi mu'amala da shi, a fahimci kai musulmi ne, a fahimci kai Ahlus sunna ne. Ja'afar yake gaya wa Sarki Najashi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tura su hijira zuwa Habasha. Bayan kafiran Ƙuraishawa sun haɗa gungunsu, sun yi mitin ɗinsu, sun shirya sharrace-sharrace da bita da ƙulli da da su yi wa musulmai da suka tafi Habasha. Suka shirya cin hanci wa manyan fadawan Sarki Najashi. Iya abin da suke buƙata, idan suka je suka yi yarfel ma waɗannan musulmai, Sarki Najashi ya tasa ƙeyarsu a dawo da su Makka, su ci gaba da gana musu azaba, suna azabtar da su. Lokacin da suka isa Makka, duk bayanin da za a ma Sarki Najashi aka ma Sarki Najashi. An ba da cin hanci wadda yawa daga cikin fadawansa, kar ma a ba su dama, kawai idan aka yi wannan koke a kansu kawai a sallame su. Bayan an gaya ma Sarki Najashi, ya ce a kira su ya ji jawabi daga bakinsu. Fadawan suka ce, ranka ya daɗe, 'yan uwansu ne, sun fi mu sanin halinsu. Ya ce, a'a, ai ba haka ake yi ba. Inda haka muke yi da mulkin ba zai yiwu ba. Aka je aka sanar da musulmai cewa fito ga 'yan uwansu daga Makka sun zo da koke a kansu. Ja'far radiyallahu anhu ya tashi a cikin sabbai ce, idan mun je gaban Sarki Najashi, ku bari in mishi bayani. Aka zo aka gabatar da su, ga abin da 'yan uwanku suka zo da shi. Aka yi duk bayanin da za a yi. Ja'far na tashi ya ce, ayyuhal malik, kunna qauman ahla jahiliya. Ya ce mu ɗin nan mutane ne da muka yi rayuwa a baya, rayuwa ta jahiliya. In za ka fassara rayuwar jahiliya da Hausa, daidai ne ka ce rayuwar dabbanci. Harkar bin mata ɗabi'a ce ta dabbobi, ba wayewa a cikinsa. Idan mutum ya fahimci rayuwa da kyau, ko ba shi da addini, ba zai yi harkar neme-nemen mata ba, domin ba harka ba ce ta daraja. Na abudul asnam, ya ce a baya gumaka muke bautawa. Wadda zai bauta ma wani abu koma bayan Allah ba abin tausayi ba ne. Wani akulul maitata, ya ce muna cin mushi. Wani tawul arham, muna yanke zumunci. Wato ka kalli abin da Ja'afar ya yi ta jerowa, duk wani abun da rashin daraja ne, ya ce abin da muka yi ta rayuwa a kai kenan. A kan ƙanƙanin abu sai gari ya fashe, a yi ta faɗace-faɗace, a yi ta yaƙe-yaƙe. Wa nusi'ul jiwar, ya ce muna munana makwabtaka. Ka kalli dukkan abin da Ja'afar yake jerowa yau, wadda ya fi kowa cutar da abokin zamansa makwabcinsa. Wa ya'kulu al-qawiyyu min ad-da'if, ya ce mai ƙarfi yana laƙume mai rauni. Ma'ana duk wanda yake da iko ko yake da dukiya, to zai bi kan duk wadda bayi da dukiya. Fa kunna ala zalik, ya ce haka muke rayuwa. Duk gari idan mai ƙarfi yayi zalunci, Ba wadda ya isa ya buɗi baki ya ce zai karɓi hakkin wannan maras ƙarfin. Fakunna ala zalik hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan minna. Yace muna cikin wannan rayuwa ta rashin kan gado, kwatsam Allah sai ya tayar mana da manzo daga cikinmu. Na'arifu nasabahu, mun san nasabarsa, dan wani gida ne, mun san gidan da ya fito. Wa sidqahu, mun san gaskiyarsa. Wa amanatahu, mun san amanarsa. Wa afafahu, mun san kamewarsa. Ka dubi sifofin da ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da su tun kan a aiko shin, ya ce mun san shi da waɗannan ɗabi'u. Malam, ɗabi'un daraja su ne ɗabi'u na mai mutunci. Na'arifu nasabahu, mun san nasabarsa. Wa sidqahu, mun san gaskiyarsa. Wa amanatahu, mun san amanarsa. Wa afafahu, mun san kamewarsa. To kai da kake tutiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, yaya kai baka zam da irin waɗannan halayensa ba? Soyayyar haka ake faɗanta a baki? Ka ce kana son sa, ka ce kana ƙaunarsa, ka dubi sifofinsa. Allah ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kyawawan ɗabi'unka sun kai sun kawo. Allah ya ce kyawawan ɗabi'unka sun girmama, sun kai sun isa. Kai ka ce nashi ne, yayi kai kuma ba haka ba? Muna fahimta? Fada'ana ilallah, ya ce ana tada shi a cikinmu a matsayin manzo, sai ya kiraye mu zuwa ga Allah, lina abudahu, don mu kaɗaita Allah da bauta, wani wahidahu, mu kaɗaita shi da bauta, mu bauta mishi kuma mu kaɗaita shi da bautan. Wani hana anil kadhibi, ya ce daga cikin abin da Annabi ya fara mana togaciya mu musulmai shine banda ƙarya. Duk nasarar da za ka sa a gaba, in da ka yi ƙarya za ka faɗi. Shi yasa tun a jahiliya ɗin, tun a jahiliya masu darajar cikinsu wadda suka san ƙimar kansu ba su yadda da al'amarin ƙarya. Abu Sufyan ya taɓa samun dama da zai yarfel wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba dun wannan kar a yi kifin a rekod ɗina ba na taɓa ƙarya, ya ce da na samu damar da zan mai ƙarya a gaban Hirak. Ya hana mu cin dukiyar haram, ya hana mu cin dukiyar marayu, ya hana mu cutar da makwabta, ya hana mu, ya yi ta jero abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hane shi. Mu musulmai ne, muna da annabi, annabin nan ce mana aka yi mu yi koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Duk wani annabi da Allah ya aiko duniya, duk wani annabi ko manzo da Allah ya aiko duniya, yana aiko shi ne don a yi koyi da shi. Cikin Suratul Nisa ko cikin Suratul An'am da Allah ya jero manzanninsa da wane da wane da wane da wane da wane da wane, bayan ya jero sai ya ce ula'ika alladhina hadakumullah fa bihudahu muqtadi. Allah ce waɗannan su ne shiryayyu da Allah ya shirya da su, sai ce to ka yi koyi da shiryarsu. Koyi ake yi, koyi ake yi. Saboda haka mu al'ummar musulmai mu ji tsoron Allah. Duk abin da ke faruwa a cikin garuruwanmu na munanan ayyukanmu, ko sigari kaga ana sayarwa, wani ne a cikinmu ke sayar da sigari. Sannan ka dubi sigari da yake sayarwa a anguwa, duka 'ya'yan musulmai ne za su shanye sigari. Ashe idan yana kishin wayannan matasa, yadda ba zai so ɗansa ya kunna ya sha ba don abin da zai samu taro sisi, ba zai kawo anguwansa 'ya'yan musulmai su sha ba. Ba zai shigo da harkar caca cikin anguwansa ba, ba zai shigo da harkar caca a cikin garinsa ba, ba zai bullo da wani nau'i na damfara ko zalunci a cikin garinsa ba. Me yasa? Saboda shi musulmi ne.
Addininsa ya hana shi. Yana da Ubangiji, yana da manzonsa, yana da littafi, yana kuma da abin koyinsa. Dukkan waɗannan ababa mu ne muke yin kayanmu. Idan mun ce za mu gyara, za mu iya gyara ko ba za mu gyara ba? Za mu iya gyarawa. To mu sani cewa kyawawan ɗabi'u yana alaƙa da imani. Kyawawan ɗabi'u suna alaƙa da imani. Duk inda ka ji an ambace su, za ka ga ana ambatan imani. Yana daga cikin tsayuwa akan kyawawan ɗabi'u shine kyawawan ɗabi'u wajen mu'amala da mahaifa. Domin bayan Allah da ya halicce ka, bayan manzonsa da aka aiko a matsayin ɗan aike zuwa gare ka, wadda ya fi kowa cancantar ka nuna mishi kai mutumin kirki ne, Annabi ya ce iyayenka. Wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man a haƙƙun nasi bi husni sahabati? Ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wane ne mafi cancantar in kyautata mu'amalata da shi a cikin mutane? Ma'ana dukkan mutane, wa ya fi cancantan ya more ni, ya ji daɗin mu'amalata, kyautatawa ta, ya fi kowa mora? Annabi ya ce ummuka. Annabi ya ce mamarka. Jama'a muna ji? Kala sai ce thumma man? Ya ce na ji mahaifiya ita ce lamba ɗaya, sai wa? Kala ya ce ummuka, mamarka. Ya sake cewa na ji mahaifiya ita ce ta ɗaya, ita ce ta biyu, thumma man, sai wa? Kala ya ce ummuka, mamarka. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam thumma man, sai wa? Annabi ya ce abuka, sai babanka. Duk wani mutumin kirki, kirki na farko shine ma iyaye za ka nuna kai mutumin kirki ne, kai mutumin kirki ne. Kyawawan ɗabi'unka, kyawawan halayenka, kyautatawarka na dukiyarka, kyautatawarka na murmushinka, kyautatawarka na sakin fiskarka, kyautatawarka na kalmominka, kamewanka daga cutarwanka, iyayenka ya kamata a ce ka fara nuna musu kai mutumin kirki ne. Shi yasa duk inda Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya yi magana akan kyautatawa, kyawawan ɗabi'u, aiki da kyakkyawan ɗabi'a, idan ya ambaci kansa Allah sai ya ambaci iyaye. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Iyaye su ne lamba ɗaya. Kasan wani lamba ɗayan budurwarsa ce lamba ɗaya, mahaifiyarsa ba ita bace lambarsa ɗaya. Amma da aka tambayi Annabi a kyautatawa da nuna kula da nuna soyayya da kuma kyautata mu'amala, waye lamba ɗaya? Annabi ya ce mahaifiya. Annabi ya ce sai mahaifinka. To da yawan mutanenmu za ka samu wani abokinsa ya fi amfanarsa a kan mahaifinsa. Abokinsa ya fi amfanarsa a kan mahaifinsa. To yana daga cikin kyawawan ɗabi'u. Kar ka ɗauka kuma kyawawan ɗabi'un, idan ka zan mai kyawawan ɗabi'u, dariya, murmushi, kyauta, alkhairi, isar da dukkan abin da ake buƙata, to shi ma mataki-mataki ne. Wane shi ne lamba ɗaya, daga wane sai wane sai wane. Allah ya ce yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka me da su ciyar, me da su taimaka da shi, in kuma da su taimakan, mawa da su taimakawa. Kul, Allah ya ce ka ce musu, ma anfaktum, haka ne? Kul ma anfaktum min khairin, haka ne ko? Duk abin da kuka ciyar Ko abin da za ku taimaka na alkhairi, Allah zai muku sakamako a kai. Allah ce amma in da ku taimakan, falil walidaini. Allah ya ce a fara da uwa da uba. Kamar tambayan da wancan bawan Allah ya ma Annabi, wa ya fi dacewa ya fi morana, ya fi amfanan kirki na, ya fi morar rayuwata? Annabi ya ce mahaifiyarka. Qul ma anfaqtum min khairin, Allah ya ce ka gaya musu duk abin da za ku aikata na alkhairi, ko ku ciyar ko ku taimaka na alkhairi, Allah ce falil walidain. Allah ce a fara da uwa da uba. Sai ce wal aqrabin, sai mafiya kusanci, yan uwanka mafiya kusanci, yayunka, ƙannenka, baffanka, ‘ya'yan baffanunka. Mataki mataki ne shi ma kyautatawa. Jama'a mun fahimta? Saboda ka yi zan ɗan uwanka, duk yadda za a yi ka yi ƙoƙari ka yi haƙuri da ‘yan uwanka, ka kyautata ma ‘yan uwanka, ka kau da kai akan abin da bai taka kara ya karya ba. Za ka iya samun mutum da shi da ɗan uwansa, wani wane da ƙani, wani ubansu ɗaya, da ka samu wani uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, sun fi shekara 5 wannan baya mu'amala da wannan, kuma akan abin duniya. Waɗansu da ka samu faɗan matansu ne suka haɗa su faɗa. Ya haƙura ya rabu da ɗan uwansa saboda abin da matarsa ta gaya mishi. Yana daga cikin kyautatawa na kyawawan ɗabi'u, iyalanka, ka zan mai kyakkyawan ɗabi'a a cikin iyalanka. Wani duk anguwa ana mai shaida da kyawawan ɗabi'u, amma banda iyalansa da suke cikin gidansa. Kiyarukum kiyarukum linisa'ihim, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Annabi ya ce mafiya cikan kamalar imani daga cikin mu'minai su ne waɗanda suke da kyawawan ɗabi'u. Sai ya ce wa kiyarikum kiyarikum li ahli, a wata riwaya wa kiyarukum kiyarukum li nisa'ihim. Zaɓaɓɓunku, nagartattunku, jarumai daga cikinku, Annabi ya ce su ne zaɓaɓɓu wajen kyautata ma iyalansu, wajen kyautata wa matansu. Kafin kyautatawanka ya bazu a cikin gari, kafin kyautatawanka ya bazu a cikin anguwa, kafin kyautatawanka ya bazu a cikin ƙasa, iyayenka su shaida kai na gari ne, ‘yan uwanka su shaida kai na gari ne, iyalanka su shaida kai nagari ne. A wani hadisi Annabi ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairun li ahli. Mafiya alkhairinku su ne mafiya alkhairinku ga iyalansu. Annabi ya ce ni ne mafi alkhairinku a wajen iyalaina. To haka lissafin ya sauko. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa bizil qurba wal yatama, sai marayu. Kai baka isa ka lissafa iya adadin mutanen da aka musu sallar gawa a garinku ko a unguwanku ba. Kai in an ce mutum nawa aka taba sanar da wani ya rasu aje a yi sallah, amma duk marayun nan yau ba ɗaya da ka san ya yake rayuwa, saboda bai shafe ka ba, ba ruwanka da shi. Ka ƙirga yau a cikin garin Difa, ka ƙirga sallar gawa sau nawa kai, na magidanta sau nawa kai. Ka ƙirga waɗannan mutane da suka rasu masu ‘ya'ya uku, huɗu, biyar, shida, 10, wani yaro ɗaya ne yau kake da sanin ya yake rayuwa? Allah ya ce to kyautatawarku, alkairinku ta kai zuwa ga marayu. Yadda kaga kake damuwa da 'ya'yanka, ka biya musu kuɗin makaranta, ka kai su asibiti, gidan likita in ba lafiya, ka yi musu kaza, ka yi musu kaza. Wannan yaron mahaifinsa ya rasu. Yadda kake son 'ya'yanka, haka yake son 'ya'yansa. Allah ce to ku yi hoɓɓasa wajen taimaka ma waɗannan marayu. Sai ce wal jari dhil qurba, sai makwabci na kusa. Waɗansu malamai suka ce makwabci na kusa shine makwabcin da akwai dangantaka. Waɗansu suka ce makwabci na kusa shine makwabcin da yake dab da kai. Wal jaril junubi, waɗansu suka ce wal jaril junub shine makwabcin da ba dangantaka tsakaninku. Wasahibi bil jam, haka wadda ake tare yau da gobe, kasuwa ne, ga shagonka ga shagonsa. Wasahibi bil jam, waɗansu suka ce matarka. Wasahibi bil jam, waɗansu suka ce a wadda tafiya ya haɗa ku, ko tafiya ce ta haɗa ku a mota daga nan zuwa wani gari, to kar a je hanya a tsaya za a ci abinci, wadda kuke zaune tare da shi a motan ka wuce ka ci abincinka ka tafi ka bar shi, ka kira shi ku je ka saya muku abinci ku ci. Wani daga inda kuka sauka a motan nan ba za ku sake haɗuwa da shi ba sai ranar alkiyama. Idan an sauka ka ce mishi ka zo mu je mu ci abinci, ka saya wa kanka ka saya mishi. Da yawa cikin malamai suka ce wasahibi biljam ana nufin aboki wadda aka tafiya ta haɗa ka da shi. Kar ka je ka zame ka ci abincin ka dawo mota ka zauna. Wataƙil ba shi da halin da shi zai je ci abincin, ko yana da shi kuma tun da an ce ka kyautata mishi, to ya shiga cikin waɗanda ya kamata ka kyautata mishi. To haka kan miskinai, ya shafi fakirai, duka ya zam al'umma alkhairin ka zai yi naso zuwa gare su. Sannan baya daga cikin takaituwar kyawawan ɗabi'u kan iya abin da muka faɗa na isar da alkhairi kaza da kaza da kaza, yana daga cikin kyawawan ɗabi'u kame hannunka daga cutar da mutane, ko baka ba su komai ba. Ko baka ba su komai ba, ka kame hannunka. Kar a ce yau wani ya je ya kwanta da damuwa da bakin ciki, a ce kai ne sanadiyar shigansa wannan bakin ciki. Kar wani musulmi a ce yau yana cikin wani takaici, amma kai ne sanadiyar shigansa cikin wannan takaici. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la tahasadu wa la tanajishu wa la tabagadu wa la tadabaru. Annabi ya ce, kar ku dinga hasada ma junanku. Ya sayi mota, kana jin zafi, kana tambayan a ina yake samun kuɗi ne. Duk lokacin da ka ji na wai a ina yake samun kuɗi ne, hasada ce. Ina ruwanka da ina yake samun kuɗi? In yana samun kuɗin sai ya zo ya same ka ya gama ga inda nake samun kuɗi? Ciwo ne a zuciyarka. Idan ka gan shi da alkhairi, ka yi fatan alkhairi, ka sa albarka, ka roƙi Allah ya sa ya mori wannan abu. Annabi ya ce kar ku yi hasada tsakaninku, kar ku loɓa junanku. Wani abu da ka san ɗan uwanka musulmi zai rubta, malamai suka ce annajash shine ka zo ka yi wani tayi ma wani kaya, ka zo ka yi wani farashi wadda za a loɓa wani ya zo ya rubta shi in ya saya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku ma junanku haka, kar ku dinga kiyayya a tsakaninku, wala tadabaru, kar ku juya ma juna baya, ka ce ma dan uwanka kai harkar ka in yi harka na. Annabi ce kar ku yi haka. Yana daga cikin kyawawan ɗabi'u, ko baka ba wa al'ummarka wani abu ba, kar a ce akwai wani abu da ake na cutar da al'umma a ƙasarka ko a jiharka ko a garinka ko a anguwanka, a ce wannan cutar da al'umman da hannunka a ciki, ko baka ba su komai ba, kamewa daga abun da zai isar da cutuwa zuwa gare su kyawawan ɗabi'u ne.
Saboda haka al'umma, mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu, mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da zuwan wannan aiken da canza wasu suka zama abin sha'awa, duniya ta canza. Shekaru ne takaitattu daga fara zuwan saƙon zuwa canza wasu. Amma kai halayenka na shekara 3 da suka wuce haka kake bariya, haka kake bara, haka kake bana. Muna roƙon Allah ya kyautata al'amuranmu, Allah ya jibanci al'amarinmu, Allah ya zama gatanmu, Allah ya muku albarka. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.